Muna wa Allah godiya da yake ba mu dama mu shiga daji gurin neman muku ingantattun magunguna waɗanda za su warkar da dukkan lalurar da ke damun ɗan adam. Daga cibiyar mu ta Al-Yusra Islamic Medicine, kamar cutar HIV da al'umma da dama suka ɗauka cewa babu maganinta. Tabbas babu wata cuta da Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar face ya saukar kuma da maganinta, kuma ya sanar da shi ga wanda ya so. To alhamdulillahi, mun karɓi lambobin yabo a gurin al'umma da dama da muka ba su maganin cutar HIV kuma suka warke da izinin Allah. Muna zurfafa bincike, sannan muna ƙoƙari wajen shiga dajijjika daban-daban domin binciko muku ingantattun magunguna, itatuwa, haɗi da tsirrai kan koyarwa ta addinin Musulunci. Ina masu fama da matsala ta istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Domin shi yake kawo kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa da kasala da kuma yawan bugun zuciya. Da tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa. Yana kawo yawan mantuwa, sa'annan in yayi yawa yakan taɓa ƙwaƙwalwa ta ɗan adam. Wannan kaɗan kenan daga illolin da istimna'i yake haifarwa. To cibiyar Al-Yusra ta tanadar muku sahihin magani a kansa, wanda idan mutum yana so ya daina bai daina ba, idan muka ɗora shi a kansa zai daina yin sa da izinin Allah. Ina masu fama da hepatitis A ko B ko C ko kuma ciwon koda. Duk wata cutar da ke damun ɗan adam tun daga tsakarka har zuwa tafin sawu. Muna da ƙwararrun ma'aikata masu gwaji da bincike wanda suke gwada mutum kamun su ɗora shi kan irin maganin da ya dace da irin jinyar da ke damunsa. Muna hulɗa da al'umma daidai ƙarfinsu, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra da izinin Allah. Muna yi mutanen garin Saminaka albishir.
Ranar 21 ga watan Nuwamba.
Zan zo cikin garin Saminaka ni da kaina domin gudanar da aikin magani a cikin stadion da ke cikin garin Saminaka har na tsawon sati guda. Ranar 7 ga watan Disamba zan kasance cikin garin Maiduguri ni da kaina domin gudanar da aikin magani a ofishinmu da ke bakin makabartar Gwange, Marhaba Plaza, na tsawon sati guda da izinin Allah. A ranar 21 ga watan Disamba zan gudanar da aikin magani har na tsawon sati ɗaya a cikin garin Kano a ofishinmu da ke kan titin Zuru, daidai ga dangi SKY Plaza, Bene, hawan farko, shago mai lamba 53. Haka kuma cikin ƙasar Nijar muna Maraɗi, za a same mu a Agadas, za kuma a same mu a cikin garin Yamai. Mutanen Libya za ku iya kiran wannan lambar domin tuntuɓar ofishinmu inda yake a cikin ƙasar ku da izinin Allah. Duk lambar da kuka ga an rubuta suna a ƙasanta, lambar garin ne, insha Allahu za ku iya kira ku tuntuɓi inda ofishinmu yake. Sa'annan muna tura saƙonnin magungunanmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci da izinin Allah.
Albishirinku jama'a, domin jin daɗinku da walwala, kamfaninmu na Rufaida Yogurt and Drinks mun kawo muku wani sabon yogurt mai suna Thick and Creamy with Crumbled Biscuits, mai launi da kuma ɗanɗano daban-daban. Sannan kowanne daga cikin launin yana da biskit mai ɗanɗanonsa a ciki.
Banana ni shine zaɓina.
Sweetened yogurt shine zaɓina.
Vanilla aidar ne.
Ni da iyalina, Creamy chocolate shine zaɓinmu.
Ni kuma strawberry.
Classic coconut shine zaɓina.
Ga wanda bai jarraba Thick and Creamy Yogurt with Crumbled Biscuit na Rufaida ba, ya jarraba, na tabbata daga baya zai mun godiya.
Sannan kamfanin Rufaida Yogurt ya sake buɗe reshe a Maiduguri Road, daidai Hotoro.
Da kuma Hadejia Road da ke birnin Kano.
Rufaida Yogurt and Drinks.
Musha musha akwai daɗi, kowa ya sha ya sha akwai daɗi. Rufaida Yogurt, a sha Rufaida Yogurt.
Ai ni ban sani ba, anya zan iya zuwa gewayen nan makuwa, domin jikina gaba ɗaya mace nake jin sa.
Ai ranka ya daɗe, gewaya kamar ka je ta, dan yanzu nan zaka warware.
A'a, kana nufin Zoli Cafe kenan?
Ashe ka gane.
Haka yake.
Salamu alaikum. Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka.
Yawwa.
Allah ya taimake ka. Tashi lafiya.
Rizoli Cafe.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je bikin da za.
To ai ko lalle gewaya ta samu. Ku tashi mu tafi gonan nan.
Allah ya taimake ka.
Bismillah.
Kasala ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe manya ku sha. Ga Rizoli Cafe yara kuma ku sha.
Shamaki. Yaya haka?
Ni ne kamata in zo da kuna aiki kuma sai ga ku duk a zaune?
Allah ya taimake ka, jikinmu ne duk yayi la'asar.
Haba Shamaki. Ba nan.
Allah ya taimake ka.
Zo karɓi. To banda abun ku ungo Shamaki.
To ranka daɗe, wannan me kenan?
Wannan Rizoli Cafe kenan. Da kun sha wannan kofi ɗaiɗai to za ku samu kuzari da ƙarfin jiki sai aiki.
Rizoli Cafe sirrina ne na ɓoye. Rizoli Cafe ku sha ku samu kuzari. Bani da kasala ganda ba ta.
Zoli Cafe shine na ɗaya domin inganta lafiyarka da ta iyalinka.
Ka ji Turanci kamar a London.
Makarantar MM Haruna.
Fannin ilimi sun yi fice ba ja su ne lamba ɗaya.
Mai NCE da diploma har mai digiri da 'yan kasuwa.
Ka ji Turanci kamar a London.
Har 'yan fa sakandire kwai ajin har ma da ma'aikata da kowa.
Makarantar MM Haruna.
Duk wani mai sanya koyi Turanci ko gyaran su sai kai zuwa.
Fannin ilimi sun yi fice.
Kai har ma yau ta online suke koyarwa, ku yi sani 'yan uwa.
Ba ja su ne lamba ɗaya.
Dan wanda suke ƙasashen waje duka faɗin duniya 'yan uwa.
Makarantar MM Haruna.
Makarantar ga kula akwai tsafta har da tsaro baki ɗaya.
Ka ji Turanci kamar a London.
Makarantar MM Haruna.
Fannin ilimi sun yi fice ba ja su ne lamba ɗaya.
Labarina.
Labarina, Labarina, oh Labarina, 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 Labarina.
Na faɗo shi to ƙarfi kuka. Na faɗa ban so ai kuka.
Labarina,
Yayye ban so ai kuka. Na ce ban so ai kuka.
Labarin duniya kenan, wata rana a yau da rawa, wata rana ko a yau kokawa.
Jamila, wannan mutumin ba zai yadda ba. Kin ga kawai ki koma ciki, ki ce Gwaggwa ta fito mu mai da ita gida.
Amma ni ban taɓa tsammanin akwai yaƙin da zai ci ni ba in dai akan soyayya ne. Wato sai ka ta ruwan ido sai lokacin da ka samu matar da zaka aura, nan kuma ga abubuwa suna ta shigowa.
Magana kenan wallahi.
Salamu alaikum. Don Allah ku yi haƙuri ba. Wallahi sai bayan da kuka fito ne. To ita yayar tawa sai take min bayani. Bayanin kuma da magana ta gaskiya ya ratsa ni.
Ai kawo babu komai, ba komai.
To kuma shi wanda ake so a batan sai daga baya ma ni na fahimci ba shi da wata sana'a kirki da zai ɗaukan nauyinta, bari ya ciyar da ita ko ya tufatar da ita. Kaga ku aje a ɗau ya aje a baiwa mutumin Da zai wahalar da ita, ai an zalunce ta.
Eh, wannan gaskiya ne kawo, wannan gaskiya ne.
Ina ganin za ku bar mu a nan, duk yanda muka yi kuma in Allah ya yarda Jamila za ta sanar da ku.
To ai wannan maganan ba wani maganan kewaye kewaye ba ne. Kawai kai tsaye zan baki lambar wayata.
A'a, ki dai ba kawo dai Dan Juma, kaga ba ta wayar ka ta sa.
Kamar ya a ban lambar waya? Yanzu an ban ta ban lambar waya, ina nake da kuɗi a katin wayar da zan tura mata? Wannan abin da aka kafa na yara ne.
Kawo, za a sa maka kati.
Za a saka. To, da Allah Alhaji ka yi haƙuri ba.
Ba komai kawo.
Yawwa, da Allah ya haƙuri. Samun sai ki samun Jamila kawar Maryam. Alhaji, in Allah ya so yarda komai za mu yi shi yanda ya kamata. Alhaji, da Allah ɗan tuna min sunan.
Eh, Faruk.
Yawwa, alhamdulillah. Faruku.
Na'am.
In Allah yadda Maryam kai zaka aure ta. Ita ce matarka, kai kuma mijinta ne.
A to alhamdulillah, godiya nake kawo. Allah saka da alkhairi.
Kuma da Allah sai a sa kuɗin da wuri saboda ko da abin zai taso cikin dare, yanda dai zan iya kira ko? Yawwa. To da Allah sai ku yi haƙuri ba. To Allah Alhaji ya haƙuri. Wallahi sai da yayata ta yi min bayani. Wallahi tallahi abu ba daɗi wallahi, amma in Allah so yarda duk inda za mu yi tsaye sai mun yi mun ga buƙatar ka ta biya. Eh, in Allah yarda. Yawwa.
Gogo.
Na'am.
Mun gode.
A'a, ai ke kika canci godiya. Kin ga na farko dai kin taimaka a ƙawarki, sannan kuma mu ma kin taimake mu. Allah dai shi albarka.
Amin, amin, amin.
Amin, amin, amin.
Amin gogo.
Sannan ku ba. Da Allah ku yi haƙuri.
Madalla, madalla.
Eh, lungun namu ne dai haka da kuka samu ku shigo da mota. Eh, ikon Allah.
Yawwa.
Da wannan mota aka zo. Kai, to Allah ya kiyaye hanya.
Allah ya tsare, Allah ya tsare.
Ikon. To madalla, mun gode fa.
Ku gaida gida.
Mun gode.
Yawwa.
Madalla, Allah ya kiyaye.
Yanda na zauna ba zai ga gari ba, haka mai so bai ga zama ba.
Amin.
Daga zuciyar yaro babba, babu inda bai samu guri ba.
Allah ya tsare.
So taimake niki ban yarda.
Ina zuwa, ina zuwa.
Labarina dango na kin fi kuɗi tsada.
Yawwa, duwatsu ne.
Labari kin ga da shan da kika yi mini yayi huda.
Ah, masha Allah, alhamdulillah. Wato kana je, Alhaji Lawan, in na zama angon Maryam. Jamila,
Na'am.
sai na miki kyautar da har abada ba za ki taɓa mantawa da ita ba.
Ah, ni ko da na ji daɗi. Don ko ina nan ina jiran wannan kyautar da na san zan ci wannan kyauta.
Ni kuma zan ƙara alfahari da ke Jamilata. Sannan girmanki da darajarki za ta ƙaru a cikin zuciyata saboda kin samo wa abokina matar da yake so, abin da muka daɗe muna nema.
Ku sa ranku a inuwa. Insha Allahu za mu ci nasarar cin wannan yaƙin.
Allah yarda.
Amin.
Allah yarda.
Watanni na fi kowa farin ciki akan haka. Yanda ta yi aurenta, shi ma ya yi aurensa, kowa ya huta.
Allah sarki, ita kuma a haka take son sa.
Da Allah gafara can. A haka da ku ƙare, in banda mai kuɗi ba ku sauraron kowa.
Mai rufin asiri dai Umma.
Shi Alamin ɗin gaya miki aka bai da rufin asiri ne?
A haba Umma, ina rufin asiri a wurin Al'amin? Ai wallahi auren irin su tonan asiri ne.
Ai ba shi kaɗai ba ne, har da yayanki kenan.
Ai dama gaba ɗayansu nake nufi.
Sai ki zauna ki jira mai rufin asirin.
Umma, ni fa baki fahimce ni ba ne, baki gane mai rufin asirin da nake nufi ba. Ba ina nufin sai mai kuɗi da yawa ba. Amma dai a ce mutum yana da gidansa mai kyau, da POP, da tile da motarsa ta shiga wanda glass ɗinta a ɗage.
Allah ya shirye ku. Yaran zamani akwai ku da son duniya. Watan zaman dai haƙuri kike da mu a cikin gidan nan.
Zaman dole dai Umma, amma ai ba zan so rayuwata ta ƙare a haka ba.
Kare ma Allah ya baki miji na gari.
Mai rufin asiri kuma ba Umma.
Ni fa ba ni da laifi, saboda kuka ba da auren Maryam.
Kuma kai suka zo suka samu ka amince musu. Yaya ke ma ban barki cikin duhu ba, sai da na zo har gida na gaya miki Maryam ta samu miji.
To amma ai baki gaya min wani irin miji ta samu ba ko?
Kuma in ma akwai kuskure, to ke Aisha a nan fa kika yi kuskuren. Saboda baki fito a mutum ba, baki fito fili kin mana bayani cewar ga irin mijin da Maryam ta samu ba.
Sai na tsaya muku bayani tunda ta kawo wanda take so. In dai musulmi ne yana da sana'a ba ɓarawo ba ne, ai an gama.
Ƙarya kike Aisha, wallahi tallahi magana bata ƙare ba. Ta yaya za a yi ki amince mata ta kawo mutumin da yake matsiyaci ba shi da komi? Ta yaya ma za a yi ki amince ki ce Maryam ta kawo mijin da za ta je ta aura ta sha wahala?
Yaya, ki yi haƙuri ba abin nan a nitse. Aisha.
Na'am ɗan Juma.
Ke kin fi kowa sanin a dai duniyan nan a yanzu Maryam ba ta da wani gata da ya wuce mu nan.
Haka ne.
Kuma haƙƙi ne a kanmu mu tashi tsaye wajen ganin mun tabbatar da rayuwarta ta inganta. Kada mu shiga halin da za mu rasa bakin abin da za mu faɗa mata. To bayan na amincewa innan mutanen, daga baya sai zance iri-iri, daki-daki marasa daɗi suka riƙa fitowa. Zancen da ya hana ni sukuni, zancen da ya hana ni muwalati, zancen da yake dukan zuciyata ya hana ni bacci. A ce Maryam an kawo mutumin da yake ɗan tasha ne, ya yi na a can, ya kwana a can, ba nau'in abin da baya sha. A ce zan ɗauki yarinya ni da hannuna in haɗa aure a kai yarinya tasha, yaron da ko taku ɗaya inda zai aje ta ba shi da shi. Subhanallah. Kuma ni a ce da hannuna in ɗaura wa Maryam aure da wannan yaro, to ranar gobe kiyama yaya ma za a yi mahaifinta da ni mu haɗa idanu?
Cewa aka yi ma ya je neman aure, ana dab da ɗaura auren aka gano cewa matsiyaci ne, nan da nan aka wargaje auren. Aisha, ki ji tsoron Allah, Maryam fa yarki ce, bai kamata ki mata mugunta ba.
Ai ni ba gatan da zan mata, illa an haɗa ta da wanda take so. Wannan shine wasiyan da mahaifinta ya bari.
Aisha ina, ai wallahi ko Rabi'u yana raye ba zai bari Maryam ta kawo matsiyaci ta ce shi za ta aura ba.
Ato, abu ne dai mai wuya yaya Rabi'u yana da rai ya da shi ma ai wannan abun. Barantana ni da nake a raye. Haba, yarinya an ba ta tarbiyya, yarinya ga karatu, ga wadata ta taso a cikinta. Maryam ba ta san mecece matsala ba, kawai shi kenan saboda mun zama dattawan Wukari. A ɗauke ta, a je a kai ta inda za ta sha wahala. Wallahi ni dai ina raye ba zan yarda da wannan cin zarafi ba, don wannan cin zarafin 'ya'ya mata ne in baki sani ba. Kuma mu muna tsaye wajen ganin 'ya'ya mata sun samu nau'i na ci gaba. A kai yarinya inda za a aje ta, ta sha ruwa mai kyau, ta samu rufaida, tana sha ba dare ba rana. Shine burina.
To ai ni ɗan Juma ba ni da ta cewa tunda Maryam tana gidan nan zan kira muku ita. In har ta amince da maganan ku, to ni ba ni da ta cewa.
Wai ke Aisha, sai wani kafafa ke kina wani jin kanki akan yarinyar nan, ke fa uwa ce fa a gare ta. Ni kuma nan, ni nan dan Juma kanin mahaifinta ne, uwa ɗaya uba ɗaya, halak malak. Duk duniya duk inda za a je kowace irin shari'a ce, ni tunda ina raye ni nake da wuka da nama, ni nake da yanda zan yi da Maryam a sha'anin aurenta, ba ke ba.
Ɗan Juma, yaushe ka koma haka? Ni wallahi ban san ka a haka ba. Na san ka mutum ne mai sauƙin kai da fahimta. Amma yau ni kake gaya magana gatse-gatse.
Dole in gaya miki kamawa ta yi, saboda na hango matsaloli bayan na amince da abin da aka mun birin birin. Saboda haka matsaloli daki-daki suna faruwa, kuma ni ɗan Juma da raina da lafiyata da gabjejar adda a hannuna Tun kafin matsala ta yi girma zan sa in daɗe shegiya. Ni ɗan Juma ina nan akan bakana, yarinya ba za ta koma kwana a tasha ba. Haba.
Wallahi ɗan Juma kana bani mamaki.
Da aka yaya?
Sauya wanda kai kawai.
Na sauya! Na sauya! ‘Yata ce za ta shiga cikin musifa, za ta shiga cikin bula'i. Ni kuma ina son ta dawo cikin hayyacinta. Na faɗa, na sake faɗa.
To ga ku ga ita nan, in har ta amince, to bayan ni kuma ba ni da ta cewa.
To yanzu kana nufin za mu zauna da itan kenan?
Yaya, kin san shi makaho baya sanin kana ganin shi sai ka dungure shi, ƙyale ta. Kuma zama da Maryam ya dace mu yi da shi. Domin mu buɗe mata littafin, ai littafi ne wanda bata san shi ba. Za mu buɗe mata shi mu gaya mata illa na zama da matsiyaci a rayuwa. Sannan mu sanar da ita alkhairan da suke tattare da zama da mai arziki. Mu ba shi ya kamu ba?
Hakan za a yi.
Kuma shi ya sauya mu. A?
Abuja, Abuja, Abuja Chuko, Abuja Chuko. Abuja Chuko, Abuja Chuko, Abuja Chuko.
Mutum biyu, Yola, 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 Yola. Tafiya ne.
Abuja, Abuja, Abuja Chuko.
Yola mutum biyu, Yola mutum biyu, Yola mutum biyu.
Abuja Chuko, Abuja Chuko.
Zo, abun alheri ya samu.
Me ya faru, Zubairu?
Kai matsalata da kai kenan. Ka zo mu je idan ka gane maka.
A Nura, da Allah idan motan Abuja nan ta cika, da Allah za ka karɓa mu kuɗin afta na mutum uku na saka.
A ai babu damuwa, ina ga ku je ku dawo ma bata cika ba. Wani abu muka samu ne?
A'a, Bala ciyaman ne ya ce zo.
Mu je dan Allah, Rangila, mu je.
Mu je.
Abuja mutum biyu, Yola inda na Gombe ma ya zo. Abuja mutum biyu, Yola, Yola, Yola Gombe, Yola Gombe, Yola Gombe.
Aminci ya tabbata a gare ku al'ummar duniya. Sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin HIV kuma a warke. Muna godiya ga ƙungiyoyi da suke ba mu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan bada maganin cuta mai karya garkuwar jiki. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana binciken ilimin itatuwa daga cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da India da ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, matsalar ciwon ƙoda, cutar hanta da ma matsalar cutar sikila har da matsaloli na rashin gamsar da iyali. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Borno Baba Gana Umara Zulum tare da mai martaba Shehun Borno Baranimen Alakawunjo. Zan ba da magani ni da kaina a cikin garin Maiduguri daga 1 ga watan 10 har zuwa 7 ga watan. Zan raba maganin ne a daidai titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunal inda ake scanning. Zan ba da maganin olsa da typhoid da matsalar basir da ma ciwon ciki na mata kyauta insha Allah. Sannan a ranar zan yi bonanzan sauran magungunan da muke bayarwa, za mu karɓi rabin abin da muka saba karɓa na kuɗin maganin. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir tare da Sarkin Kano. Haka zan yi a garin Kano a titin Zoo Road daidai opposite da ke Sahad Store cikin Maria Plaza. A ranar 9 ga watan 10 har zuwa 16 ga watan. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga gwamnan Bauchi tare da Sarkin Bauchi. Sannan haka zan yi a garin Bauchi daga 18 ga watan 10 har zuwa 25 ga watan. A cikin AIB Plaza da ke CBN daidai roundabout. Cibiyar Kashful Alil tana muku fatan alkhairi tare da ƙarin samun lafiya. Muna tura magani a duk inda kuke a faɗin duniya, sannan muna da rassa daban-daban a faɗin Najeriya da ma sauran ƙasashe na ƙetare.
Abban Nabila. Ko kai ne ma nan?
Eh wallahi gida.
Abban Nabila garin?
Wallahi gari.
To na ga ka zauna a nan ne ka ci kamar wanda aka ba jira gari, ka yi wani shiru.
Wallahi abokina, data ce ba saya suke ba, babu abin da ake saya, komai ya tsaya cak.
To ya za a yi su sai data? Ya za a yi su siya kuna musu tsada? Ya za a yi su sai data kuna musu tsada? Ba ku san application din da za ku sauke ku ga sayar da data akan farashi mai sauƙi ba. Yanzu ni da shi nake amfani, wani application ne ingantacce called Data Plug, wanda idan ka sauke shi akan wayarka za ka samu riba da yawa. Na farko za ka sai kati.
Ɗaya.
Na biyu ka sai data.
Biyu.
Na uku ka sai NEPA bill.
Uku.
Na huɗu za ka biya DSTV ta nan. Sannan ni da na nuna maka idan ka rijista ina da percentage a ciki. Ko kai yanzu idan na nuna maka ka je ka nuna jama'a kana da percentage a ciki.
Ok, link ne ake tura ko downloading zan yi? Downloading zan yi?
Kana shiga Play Store zaka gan shi.
Akwai shi a kowace waya kenan wannan kenan.
Kwarai kuwa. In dai ka shiga Play Store.
Ga masu amfani ko hada-hadar siye da siyarwa na data, ga masu siyan katin kiran waya a sauƙaƙe, za ku iya firintin kati ko data don siyarwa.
Ku sauke manhajarmu wato application mai suna Cool Data Plug a kan wayoyinku.
Cool Data Plug zai ba ku damar biyan kuɗin wuta, siyan katin satellite, duba rizal na 'yan makaranta da dai sauransu.
Idan ka sa mutum guda ya sauke manhajarmu wato Cool Data Plug a kan wayarsa kuma yi amfani da shi, za ka samu kasanka.
Cool Data Plug, rayuwa mai sauƙi.
To amma tsaya, kana samun riba in ka sai da data?
Mata na biyu.
Da shi?
Eh.
Ƙarshen riba kenan.
A ƙwarai kuwa.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam. Sannu da zuwa. Wai me yake faruwa ne?
La ila. La ila. La ila.
Da Dahir Kori nake share duk wata damuwar mijina. Saboda Dahir Kori yana ƙara danƙon soyayya.
Ai in dai da Dahir Kori.
Babu ni, babu kishiya.
Inda Dahir Kori
zai ƙara muku walwala da farin ciki. Dahir Kori duniya ne.
Dahir Kori, ɗanɗano mafi inganci a abincinku.
Ina masoya data, masu sayan data, masu son data cikin sauƙi, da kuma mutane da yawa a sararin duniya masu amfani da Smile da kuma sayan katin waya. Ku sauke manhaja Arewa Global a wayoyinku. Haka kuma za ku iya biyan NEPA bill da satellite zuwa Alfa. Idan ka kawo mutum guda a Arewa Global Company, kai ma kana da naka kasa.
A koda yaushe idan na tashi sada zumunci ko kuma kiran abokan kasuwanci na, nakan yi amfani da samun data mai sauƙi ko kuma katin kiran waya na manhajar Arewa Global. Haka ma 'yan uwana da ke ƙasashen waje suka shaida min suna jin daɗin kiran waya na Smile da ke kan manhajar Arewa Global. Ku sauke application na Arewa Global a wayoyinku, za ku more kiran waya a sauƙaƙe.
Arewa Global. Arewa Global.
Alamin, direbobin tasha ne suka turo wakili na musamman domin ka.
Allah sarki. Barka dai sakatare.
Yawwa Alamin.
Direbobi sun yi zama wanda suka saba duk ƙarshen wata. To shine sai maganan ka ya shigo ciki. To shine direbobi suka jajanta maka a bisa abin da ya faru da kai. Kuma sannan muke taya ka murna na damar da ka samu.
Allah sarki. Allah sarki. Na gode ƙwarai da gaske, na kuma ji daɗi yadda kuka tuna da ni a cikin zaman da kuka yi.
Ai halin mutum ne yake sa a tuna da shi, Al'amin. In ma ya zamanto mutumin kirki ko kuma mutumin banza. Ko ba haka ba, ciyama?
Tabbas haka ne.
A cikin direbobin tashan nan kaf suna taya banka akan cewa baka taɓa saɓani da wani ba. Sannan kuma baka roƙo, kuma duk abin da aka baka kana godiya.
Wannan gaskiya ne.
Eh, to shi yasa zaman da muka yi muka haɗa kuɗi nan take wanda ya kai 53,000. Aka wakilta ni in kawo wa ciyaman ɗinku a matsayin gudumawa namu na bikin.
Allah sarki.
To alhamdulillahi, mun gode. Wannan saƙo ya zo a daidai. Domin haka za mu tara dukkan wanda ya kamata su sani a bashi a kan idonsu a san cewa wannan kyauta ta tabbata gare shi in Allah ya yarda. Sai a yi godiya, sa'an nan kuma sai a yi addu'a gaba ɗaya da fatan alheri.
Allah sarki. A gaskiya sakatare, na gode ƙwarai da gaske. Na ji daɗin wannan kuɗi sosai. A isar min da godiya na ga kowa da kowa. Allah ya bar zumunci.
Amin ya rabbi. Kuma direbobi sun ce baka da matsala wajen motocin da za a yi amfani da su wajen ɗaukan amarya da kuma ɗaukan kaya da dukkan wani sauran hidima na cikin biki. Insha Allah.
To muna godiya.
Insha Allah.
Sakatare, za koma?
Zan koma Masha Allah.
Ka huta gajiya. Sauka lafiya.
Amin ya rabbi.
Sauka lafiya.
Yau sai an jima.
Alhamdulillah.
Yau sannu.
To ni fa gaskiya idan farin ciki na kuke so kamar yadda kuke faɗi, kar a raba ni da Al'amin. Na masa alƙawari kuma ba zan saba ba.
Wai ke don Allah me yake damun ki ne? Me kika gani ne a jikin wannan bawan Allah? Wani irin rashin tunani ne ya shiga kwakwalwarki da kike so ki auri matsiyaci?
Ni fa gaskiya a cikin hankali na nake. Yanda dai kuka ɗauki duniyar, ni ba haka na ɗauke ta ba.
To, au abin reni ma zai zama kenan ko?
Wallahi ba raini ba ne kawo. Ya gaskiya na ne nake gaya muku.
Ke wace gaskiya ce da ke? Nawa kike? Cakurcicinki da ke har za ki gaya mana ki ce kina da wata gaskiya? Haba Maryam. Wato kin fi son muna ji muna gani mu ƙyale ki. Ki je inda za ki kwammace kiɗi da karatu ko?
Ni na rasa dalilin canjawan kaɗan Juma. Da can ba ku hango da matsalan ba sai yanzu?
Aisha. To, daɗin ba shiga sauri aka yi min ba, amma da nutsuwa ta zo min, ai na gano illolin da da ban gansa ba. Kuma ni a tsammani na da zatona, na ɗauka yaron nan in an ba shi yarinyar nan za ta samu wajen da za ta ci ta sha hankali kwance. To kin ga wannan yarinya idan muka yi sake muka miƙa ta hannun wannan yaro da take magana, ina tabbatar miki muna zaune za a buga mana waya a ce ku zo ku ɗauga wata domin yunwa da baƙin ciki sun kashe mana ita. Mu ko ba za mu yarda da wannan ba.
Idan dai har a gidan mijina zan mutu, ni ban da damuwa wallahi.
Haba mana, ku ji tsoron Allah duk dan saboda abin duniya. Kullum fa arzikin na Allah raba shi yake kuma karɓan shi yake yi. Ni dai wallahi tallahi ba zan auri wani Al'amin ba.
To, kun dai ji da kunnenku. Ni na fita a maganan nan.
Bari in gaya miki. Na ga wanda ya isa ya zo ya ɗaura wa yarinyar nan aure. Da inda za ku shiga ku fita, ku yi da abin da za ku yi, ki kai ki kawo, sai an dawo dai ni ne uba na Maryam kuma ni ne halku wanda zan ɗaura mata aure. Kuma bari in gaya miki kar ki manta. A gabanki yayana yana kan hannuna yana mararin mutuwa da yake maganar wasiya.
Ai ya faɗa ya ce kar wani abu ya taso akan 'ya'yansa in ba a shawarce ni ba.
Amma ai bai ce ku yi mata dole akan aure ba.
Dole aka yi mata ne Aisha?
Dole kuke neman ku yi mata.
Daga kawai muna ɗora ta akan abin da ya dace?
To gwaggo ba na so. Ku bani duk abin da ya same ni, ai ni na jawo wa kaina.
An ƙi a bari.
Wallahi ban taɓa tsammanin mutuwar Alhaji zai bar baya da ƙura ba. Ya riƙe ku tsakani ga Allah ba a taɓa jin kanku ba.
To ai riƙe mu tsakani da Allah da ya shi yasa bayan da za a yi mu ga iyalinsa ko 'ya'yansa sun shiga wani hali a ce wai ba za mu yi magana ba. Yanzu kenan kina so ki ce mun soyayya ce muna ji muna gani mu bar Maryam ta je ta auri wannan matsiyacin mutumin?
Kuma ke za ki buɗe baki ki gaya mana wai ya baya da ƙura? Ai ku ne ƙurar. Shi yasa mu kuma Allah tun da ya sa da ranmu da lafiyarmu dole mu kaɗa shegiya. Kuma bari in gaya miki, wallahi ki kiyaye ni. Na rantse da Allah akan wannan abun ba kuka ba, idan kuranga za ki ɗauko ki hau sama, ki faɗo ki fashi. Ana murarin tafiya ki lahira, muna murna kai yarinya ɗaki inda muke so a kai ta, amma ba inda ku kuke so a je.
Ka ga ɗan Juma, mai da ni gida.
Ina?
Mu tafi gida na ce.
To muna nan dai akan wannan baka ko?
A'a, ka dai kai ni gida kawai, ka mai da ni gida.
To shikenan. Zan kai ki gida yanzu, amma ki gaya mata kuma ki zama shaida. Wallahi in dai ba a bar mu ba, to sai dai ku nemo mata wani waliyin. Kina gangancin kuma neman wani waliyin, ni ba zuwa zan hana ba. Na san me zan runguma in shiga cikin taron. Yawwa. Kai.
In bai fa kamata ban wasu a cikin duhu. Tun da dai ga haske kiri-kiri. Ka gane?
Yaya?
Na'am.
Ba dai ni na ba da yarinyar nan ba?
Kai ne ko ka ba da ita.
To ni na san inda zan bullo musu.
Shikenan.
Ki tattara ki bar komai a hannuna.
A'a, na bari, ba dole ba tun da kai ne mai ba da ya.
In sun san wata, ba fa su san wata ba. Ha?
Haka ne kuma fa.
Ko za a samu 300 a wajen ki ko kwata ne mun fita mu ƙara.
Ban gane 300 ba, jiya ma haka kai mun fa. Me yasa kake mun haka ne dan Juma?
Ni.
Kaga idan dai babu mai a ciki, kama hanya ita tura mu ta tafiyan mu.
A ba ke yayi san kuɗin ki yayi yawa.
A'a, wallahi ba zan bayar. Ni dai abin da nake so ba tsayawa za mu yi a nan ba. Gurgura mu tafi.
A'a, ina zuwa. Ina zuwa.
A'a, ban gane ba kana zuwa ba.
Eh, bari mu hau mashin ɗin mu tafi.
Aho, dama akwai man?
Eh, kullewa aka yi.
Oh, ka buɗe yanzu ai.
Haba.
Mutum sai son kuɗi?
Shi dai amfani ko ina so ake koya ko kowane ɗan uwa ya gurguri ɗan uwansa.
To, jiya ka gurgura, yau ma ba za ka gurgura ba, na jiyan ya isa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ke kuma ki karanta la haula, ki karanta la haula.
Haka kawai. A'udhu billahi minash shaitanir. Kar fa ka kada ni saboda ban baka 300 ba.
A'a yo ai. Kin hau?
Na hau. Wai ba yau ne na fara hawa mashin ne dan Juma?
A'a to ai ni surutu ne bana so. Na fi son in an hau ai ta addu'a kawai.
To surutu nake maka da Allah mu tafi. Haba.
Ni dai ina san ki, kin san ina san ki, da akwai kwada na baki, kar ki bar ni ba zan so ba.
Wai ke akan wannan maganar ne kike kuka?
Umma, idan ban yi kuka ba me zan yi? Kin san ai ba abin dariya ba ne.
Haka ne.
Wai a ce mutum idan bai da dukiya shi kenan ya zama banza.
In dai akan wannan maganar ne, to ki kwantar da hankalinki. Aure insha Allahu kamar an yi an gama. In dai ina raye, za ki aure shi.
To, amma Umma kin ji ya ce ba zai zama waliyin aure na ba. Auren ma ba zai halarta ba.
Me za a fasa? Ai ba sai lallai dangin uba za su yi miki waliyi ba. Dangin uwa ma za su iya miki waliyi.
Ni na ma rasa wane ne ya zugo mutanen nan. Saboda da iya sani na dai da Ɗanjuma mutum ne mai sauƙin kai da fahimta.
Kuɗi ne ya canza shi, Umma. Kuɗi aka ba su masu yawa. Kuma na san wacce ta aikata wannan abin. Umma, bari in je in dawo.
Ina za ki?
Gidan Jamila.
Me za ki je gidan Jamila yanzu haka ba shiri?
Ita ta kintsa duk wannan abin, Umma. Ina son ne in je in roƙe ta, ta yi haƙuri ta banni in yi rayuwana da wanda nake so. Ita ma ta yi rayuwarta.
Ba zan hana ki zuwa ba, amma kar ki je yanzu, ki bari sai gobe.
Umma, ki banni in je in amayar mata da abin da ke zuciyata.
Hayya. Sanin hakan ne ya sa na ce ki bari sai gobe. Saboda yanzu baki tantance maganan da za ki je ki gaya mata ba. Ko ma menene, Jamila ƙawarki ce, ba ki da ƙawar da ta fita.
Umma, ba halinmu ɗaya ba. Ni ina ji a jikina, ni da Jamila ƙawancenmu ya zo ƙarshe. Sabida ta sauya, balle ma yanzu da take ganin tana da dukiya.
Ka jira lokacinka tukunna.
Yaya Umar, kullum a ƙaramin yaro kake kallo na.
Su Umar ne suka dawo. Ki share hawayenki, ban son su fahimci wani abu. Saboda ba na son ansa tambayoyi.
To Umma,
Ya isa hakan.
Allah ya kyauta.
Jamila,
Na'am.
wallahi ban san me yasa ba. Gaba ɗaya tausayin bawan Allah nan nake ji.
Wa kenan?
Alamin.
Ni fa ko a jikina. Dan duk abin da ya same shi ya jawo kansa.
To amma saboda nake faɗa haka?
Ah. Saboda yana kai kansa inda Allah bai kai shi ba.
To amma ina ganin idan har naki shi ya jawo kansa, saboda shi ya ce yana son ki. To na Maryam fa, ai ba shi ya jawo kansa ba, saboda Maryam ita ce tana son sa.
Sai ya ce ba zai iya ba. Ta fi ƙarfin shi. Simple. Ni fa sai inda ƙarfi na ya ƙare. Ba zan bar Maryam ta aure Alamin ba. Tun da Faruk har ya gani ce na so.
Kuma kina ganin za a samu nasara?
Insha Allahu.
Ai ko gaskiya, idan har Maryam ta fasa auren bawan Allah nan, to ya zama dole da ni da Faruku mu haɗu mai masa wata kyauta mai tsoka. Wataƙila yin hakan zai sa zuciyarsa sanyi-sanyi.
Wannan kuma damuwanku. Dan na san war haka. Su gwaggo suna can suna kaiwa rana. Gwaggwara ba kenan.
Assalamu alaikum ‘yan uwa da abokan arziki.
Kamfanin Teraway haske maganin duhu.
Albishirinku maza da mata ma'abota hawa yanan gizo-gizo. Ku garzaya Google Play Store domin ku sauke manhajarmu mai suna Teraway. Muna da electric, muna da TV cable.
Gani ya kori ji, sauƙi gidan kwastoma. Teraway app ba iya data kawai ya tsaya ba. Za ku iya recharging duk wani abun da kuka san ana iya recharging ɗin shi a yanar gizo-gizo.
JAMB admission letter, JAMB O-level upload.
Kamfanin Teraway ta ƙara yunƙurin samar muku da hanyar siyan data ga sauƙi, sa'an nan ga rahusa. Ki sani, kai ma ka sani, kuma ku sani, tsadar data da wahala kafin a samu data ya zo ƙarshe. POS distribution, BVN slip printing. Kar ku manta, ku yi downloading ɗin app mai suna Teraway.
Airtime, examination pin number. Muna iya tura muku data a duk faɗin Najeriya a duk inda kuke.
Za ku iya samun mu akan manhajar mu mai suna Tera ko kuma ku tuntuɓe mu akan lambobin waya kamar haka.
Teraway, siyan nagari mai da kuɗi gida.
Sai ku sayi data don ku more chatting, ga ku ga airtime domin ku more calling, har da su data card zana so ku gane.
Wannan babban nasara ce wacce cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta samu a Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Libya da ma jamhuriyar Niger cikin Duso, Kamaru, Chad har ma da gidanan Najeriya. Dukkanin muna da manyan-manyan rassa insha Allah. Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka ya yi su. Bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na basir da ma istimina'i ta ja musu. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu domin takan ja matsala na tattarewar fata, kankancewan gaba tare da sauri na inzali. Istimina'i tana ja matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama tare da matsaloli masu yawan gaske. Kuma duk akwai magungunan su a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Wannan shine account namu na kamfani. Dukkanin account number da ka gani ba ta Shifa'un Islamic Medicine Center ba, to ba tamu bane ba, don haka a kiyaye. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba. Sannan cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta kawo muku ingantaccen magani wanda zai magance matsala na rashin kuzari, ƙarancin ƙwayan halitta tare da sauri na inzali. Ina masu fama da matsalar hepatitis, wato ciwon hanta. Ciwon hanta yana da illa sosai ga lafiyarmu domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Ita kuma crisis ita take bin jini da ma dukkanin family, sai wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu ga baki ɗayan mu. Ga masu fama da matsala na HIV, mutane da dama suna cewa babu maganinta. Ku sani mutane da dama sun zo sun karɓi maganin ciwon HIV a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala na iska, tsere ko kuma sammu. Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu. Mutane Ivory Coast cikin Cote d'Ivoire za ku same mu a Abidjan. A Libya kuma muna nan a Misrata da kuma Tripoli. Sannan a jamhuriyar Nijar muna nan a cikin Duso. A Kamaru muna Duwala, a Chad kuma muna nan a Jamaina. A jihar Maiduguri, Borno State, za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street kafin Junction in Lagos House cikin Rahama Plaza a shago mai namba B8. Sannan a jihar Kano muna nan a Maidile ta Sabuwar Gandu kafin kwanar gidan kaji a cikin Uwar Sauro Plaza a shago mai namba B6. A jihar Adamawa Mubi za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello a gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka a saman bene El Hussein Multipurpose Hall a shago mai namba B2. Mutanen Taraba Jalingo za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block a cikin AA Rano Plaza a saman bene. Sannan cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center muna tura maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Yallaɓai, me kake ƙoƙarin yi ne?
Wallahi waya ta ce cajin yayi ƙasa kuma nake ta ƙoƙarin in sa caji amma na ga abin yaƙi ko caji ta lalace ne?
To ai wannan abu mai sauƙi ne.
Kin yi gaskiya. Kin ga cajin AMG har ta kusa cika wayar?
Kwarai da gaske, domin idan ina buƙatar kayan waya daban-daban AMG Global kawai nake zuwa.
Ya dai? Ina ta kira ga tun ɗazu ka toshe kunnenka da earpiece baka ji na.
Wallahi wani earpiece na samu mai inganci a AMG Global Technology Nigeria Limited. Mai suna AMG Snake.
AMG Snake?
Yes, yayi. Lallai kayan wayan AMG Global ingantattu ne.
Wow! Power bank mai kan caji daban-daban haka?
To kin ga yanzu sai ki bar min nawa power bank ya zauna lafiya. To bayan haka kuma ga ƙarin kes ma.
Wannan tagomashi haka, hakika zuwa shagon AMG Global ya gama biya min dukkanin wata bukatata.
AMG Global suna da rassa daban-daban a cikin birnin Kano.
Akwai AMG Global da ke shop 42, 45 gidan Ibrahim Mijin Yawa, Beirut Road da ke garin Kano.
Akwai kuma na Mai Karami Plaza, Abuja Line, Niger Street cikin garin Kano.
Sannan na head office ɗinsu da ke 65 gidan Baba na Bego, Bello Road Bata da ke birnin Kano.
A waɗannan shagunan nasu baki ɗaya za ku iya samun cajojin waya kala-kala, power bank, data cable da earpiece na kowace irin waya da duk abin da ya danganci waya ma za ku iya samu a waɗannan shaguna.
Kamfanin AMG Global Technology Nigeria Limited, kana iya yin oda a duk inda kake, kayan ka su ishe ka ba tare da bata lokaci ba. Muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko sari. AMG Global Technology Nigeria Limited, abokan hurɗan mu, abun alfaharin mu.
Hakika na yarda da ingancin kayan AMG Global domin ba su da na biyu. AMG Global Technology Nigeria Limited.
Baki bacci ba?
Na ga bacci. Yarinyar nan ne aljanunta suka tashi.
Kanwar Mamuda?
Ta. So mu je ka ga yadda take yi.
A'a. Kai! Hajiya, dawo, dawo. Dawo Hajiya, dawo Hajiya.
Sai dare ya tsala. Muna son mu yi bacci sai aljanunta su tashi su hana mu bacci.
Amma Hajiya, an nemi magani kuwa?
An nema, na nema har na gaji.
Hajiya, ba a nemi magani ba.
Na nema dace ne har yanzu ba a yi ba.
Hajiya, an tuntuɓi Malam Tasi'u ɗan gado Maraɗi.
Maraɗi kuma?
Ai ba sai an je Maraɗin ba. A waya kawai za a yi magana da shi. Shikenan, bari ki ji abin da yake cewa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Farko sunana Malam Tasu mai maganin aljannu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado. Su dai aljannu kala-kala ne, akwai na gamo, akwai na ture, kuma akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata arme, yawanci za ga bai barin mace ta yi arme. Sannan wata za a gani ya riƙe mata ma'aifa ne bai bari ta samu ƙaruwa, wata kuma za a ga yana ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. To gabaki ɗaya Allah ya furo da izinin Allah duk inda muke a faɗin duniyar nan zan raba ka da shi ka samu kanka insha Allah. Sannan akwai aljani wanda yake hana mutum ci gaba, wani za ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwanci kamar kasuwancin shi zai ci gaba kuma sai ga ya koma baya. Sannan wani kuma ɗan makaranta ne ya yi karatu ya gama karatu sai ya gani aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljani wanda yake ma mutum ajiya a cikin jikinsa, za a gani yawanci yana sa mutum cututtuka kala-kala. Da izinin Allah ni inda al'amura na sha bamban a ce aljani ya zuba ma cuta a jiki ko ta waya ko a fili, zan sa ka ka riƙe daidai wurin da ke ma ciwo, nan take za ka ji wurin ya bar ciwo insha Allah. Sannan kamun in kama iska sai na sa ajiyar da yawa mutum cikin jikinsa ya kwashe sannan in kora shi insha Allah. Masu neman ƙarin bayani za su iya kiran lambobi na kamar haka a jikin TV nan. Su kuma wanda suke a garin Kwanne za su iya zuwa masallaci na Mun Wadata, tsohon wurin zama na kowa ya san shi. Wanda suke kuma a garin Maraɗi za su iya zuwa Maraɗi Kwalliya.
Ni fa a cikin wannan lamari ba abin da na gani, ba abin da na fahimta in ban da yaudara.
Yaudara kuma?
Yaudara mana, Malam Idi, tunda ni dai kai ko shi ba wani wanda ya zauna ya gaya min magana ta gaskiya akan sana'ar bawan Allah nan.
A'a mala, a'a. Wallahi ka tambaye ni kuma na faɗa maka cewa Al'amin a tasha yake aiki.
To ai aikin tasha abu ne a lallaɓe. Tunda tashan nan zaka tarar akwai ma'aikatan gwamnati, akwai wanda suke suna da kantuna a cikin tasha, akwai masu saye da sayarwa. Ba wanda ba za ka samu ba a ciki. To kaga inda ma a ce ɗaya daga cikin wa'innan masu sana'ar a tasha yake, to kaga da dama dama. Amma shi yanzu a sana'ar da yake ina zai iya riƙe yarinyar nan? Shi kansa ma a yaya riƙe kanshi a yanzu? Kuma in aka bashi ita gaba kaɗan fa haihuwa za sake, ya zai riƙe su, ya ciyar da su, ya shayar da su?
Inna lillahi, yanzu wannan magana da ka zo da ita, ta me ta yi kama?
Kaga Malam Idi, kaga yarinyar nan marainiya ce fa. Dole in tsaya tsayin daka in tabbatar rayuwarta ta inganta. Lokacin da mahaifin yarinyar ne yake da rai, mutum ne wanda yake da abin hannu, ya faɗi ya mutu, ɗan abin da ya bari shi suke gurgura suke rayuwa. Kuma yanzu in zo in ɗauki yarinya in miƙa ta aure wajen wanda ba kawowa zai ba, sai dai a haɗu ana ci.
Ai ga ban yarinya adalci ba, ƙara in kai ta inda za ta huta.
Amma dan Allah kawo ɗan Juma, waɗannan maganganun naka daga ina suka fito ne? Wai Maryam ɗin ce ta canza ra'ayi ko kuwa dai?
Sai ta canza ra'ayi? Mu iyayenta mu ne muka zauna muka yi tsayi, muka lura, muka yi nazari, muka ga cewar kai Al'amin baka dace da auren Maryam ba. Don haka wannan aure, Malam Idi.
To yanzu ya kenan?
Wai ba ni na zo muka haɗu ba na ba da yarinyar nan? Ni ne na ƙulla ko?
Kai ka bayar.
To abin da ya kawo ni, na zo ne in gaya muku na warware. Saboda haka ba shi ba ita, ya nemo ta.
Amma gaskiya ba ku kyauta ba, wannan wani irin rashin tausayi ne da rashin imani haka. Yaron nan saura kwanaki 10 kacal a ɗaura aurensa. Yarinyar da iyayenta suka dawo masa da kayansa. Sannan wannan an kusa ɗaura aure ku zo da sabon zance? Ita ne fa da kanta ta ce tana son sa.
To in mutumin arziki ne can ɗin da ya nemi auren da su bashi mana suma. Kin ga akwai matsala kenan a ƙasa. Sai mu za a zo a lallaɓa?
Al'amin kan kowa ya sani mutumin kirki ne.
Ke Saude, koma cikin gida, wannan maganan ba taki bace. To shikenan, ka je mun gode.
Ban gane je mun gode ba. To Malam Idi, ni ma na gode. Ai taya ni murna za ka yi da na fahimci yaro ba shi da sana'ar kirki da zan ba shi ‘yata. Kuma Malam Idi, duk wani kaya da bawan Allah nan ya aiko za mu tattara, za mu dawo muku da kayanku.
To, a dawo mana da kayan.
Muna fatan alkhairi a gare shi, Allah ya haɗa shi da wacce take daidai da shi.
Amin.
Ita ma Maryam Allah ya haɗa ta da nata.
Amin, mun gode.
Sai an jima.
Kamar ma ban faro ba, kamar ban ce komai ba.
Ina za ka?
Zan bi shi ne.
Za ka bi shi? Ina za ka bi shi?
Ni ma ban sani ba, kawai dai zan bi shi ne.
To ai aikin gama ya riga ya gama. Sai da suka zauna fa suka yi shawara sannan suka kawo wannan magana. Kaga ba fanin bin su.
Allah ya isa, Allah ya isa, wannan maganan da me yayi kama, wannan ai maganan banza ne. Al'amin, dan Allah gobe ka bani in shiga ƙauye. Duk kalan macen da kake so zan nemo maka. Me a cikin ilimin zamanin banda yaudara da ƙyalƙyalan banza?
Ba wai dan kyawu ba, ina santa ne dan hali ba wai dan sura ba. Labari na karki ce
Yanzun nan ya bar gidanmu. Dan Allah kina da masaniya akan wannan al'amarin, ki gaya min gaskiya, kada ki ɓoye min komai don Allah.
Wallahi ba mu san da zuwansu gidanku ba Al'amin. Ɗazu ma da shi da gwaggwaron ma suka zo. Wai a kan su. Al'amin ka zo gida. Ka zo ka same ni a gida yanzun nan. Ba za ka fuskance ni a waya ba.
A'a Maryam, kada in zo in ga wani abin baƙin cikin wanda nake ciki.
Hello? Hello?
Kuɗina ne suka ƙare.
Na sani. Ni dai kamar alƙawarin za ka zo yanzu. Babu abin da zai same ka.
To,
Ina jiran ka don Allah. Kada wani abu ya sa ka fasa, ka ji ko?
gani nan zuwa.
To ina jiran ka yanzu.
Yadda na zauna ba zai ga gari ba, aka mai so bai ga zama ba, daga zuciyar yaro babba, babu inda bai samu guri ba. So taimake niki ban yarda, labarina dango na kin fi kuɗi tsada.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma, kin san me kawo dan Juma ya je yayi?
Me kuma suka yi?
Zuwa gidansa Al'amin yayi, wai ya ce masa an fasa magana auren nan, an zauna an game da.
Zo nan, zo.
Labarina,
Umma, ya za mu yi da wayannan mutanen fi sabilillahi?
Kar ki damu. Mu mun san yadda za mu yi da su, su ne ba sai da za su yi da mu ba insha Allahu.
Amma Umma, gaskiya mutanen nan suna so su zubar mana da mutunci wallahi.
Amma ni fa Umma wallahi gaskiyar su nake gani, saboda tun da na fara ganin wannan alamin din kwana ne ban yi bacci ba wallahi. Wai a ce kamar Anti Maryam wai.
Wuce dala ka bani guri. Wuce can, ai duk halin ku ɗaya. Wallahi ba kai halin mahaifinku ba, halin kawo ɗan juman ku ka ɗauko. Mara kishi kawai.
Amma ni fa gaskiya nake faɗa Umma, kin san ni ba ɓoye ɓoye. Ya za a yi me na sama ya ci baranta na ya ba na ƙasa, ga wanda za ta aura nan mai arziki ta kai mu Dubai mu ta hotuna a bakin ruwa. Ke ma a kai ki ki sauke farali. Amma a sake nazari dai gaskiya Umma, a ƙara tunani gaskiya.
Amma gaskiya ya Umar, son kuɗinka yayi yawa wallahi. Dole mu saka addu'a wallahi mu yi sallah.
Dalla.
Na ga alaman kana ɗaukan maganan nan wasa ko? To wallahi tallahi idan baka fita daga idona ba sai na soya maka da har abada ba za ka gane ni ba.
Allah ya baki haƙuri, ki yi haƙuri saboda ni zumunci ne kaɗai ya fi kuɗi a gurina wallahi.
Umaru, Allah ya shirya mun ku.
Ai, na gama. A, da Allah ka sha ka rage min.
Ba zan iya baka wannan Rizoli Cafe ɗin ba. Ba don komai ba saboda na haɗa ne don kaina. Sai dai idan kana buƙata, ina da shi jingim.
Dangila, da Allah ba ga ango ba?
Wallahi bai dawo ba. Tun da ya fita ban ƙara jin ɗuriyarsa ba.
Murtala, ka ga ɗuriyarsa ta wani ko ya ɗan gifta?
Ka kira shi a waya mana. Ba kana da wayan shi ba, ka kira shi a waya.
Ka san wayarsa tana da matsala, ba ta riƙe caji, tun ɗazu nake ta bugawa ba ta shiga.
Ni dai tun da na ga ya zo, wani babur ya zo ya ɗauke shi. Sun yi haka ban ƙara ganin sa ba.
Wataƙila ya tashi ne, ko kuma dai ya je gida ne. To amma Murtala, ka san me mashin ɗin da ya zo ya ɗauke shi?
Ban san shi ba. Amma ban san koren gila ya san shi ba, ka san shi ne?
To Maryam, dan Allah da Annabi ki ba sa haƙuri mana. Idan ma sana'ar da nake ne ba sa so, in gaya musu na yi karatu kuma na applying for inspector course. DPO kuma ya ba ni tabbacin cewa zai yi min ƙoƙari ya ga na samu. Kuma kin ga salarin inspector yana kaiwa 100,000 da wani abu.
Haba Alamin. Duk ba sai ka yi min wannan dogon bayanan ba. Ni ba hango komai a tattare da kai ba. A yanda kake nan a haka na ganka kuma na ji ina son ka. Idan Allah ya yi nan gaba za mu azarta, alhamdulillah. Idan kuma ba mu da rabo, a hakan nake son in zauna da kai.
Maryam, to ya za mu yi da wannan maganan?
Aure dai ba fashi, ko suna so ko ba sa so za a ɗaura mana aure, haka Umma ta ce. Da haka ka kwantar da hankalinka.
Ina fa hankalina zai kwanta. Ai hankalina ba zai taɓa kwanciya ba sai na ganki a cikin ɗakina. Wa alaikum salam.
A cikin an jona caji a cajin.
Yawa, ƙanina. Da Allah idan za a samu irin cajin wayata, zan so ka ɗan saka min caji ta mutu tuntuni.
Ka ansa masa cajin a ɗakina.
A'a. No, ga cajin Umma za ta mai. Na ga kaman guda biyu ne.
Eh, guri biyu ne. Akwai na ƙaramin waya akwai kuma babban caja.
Na gani ai, bai kawo mana ruwa irin wayan ne da shi.
To, to.
Baka gama ba ne?
To Maryam, gaba ɗaya kaina a caje yake wallahi.
Na ce ka kwantar da hankalinka.
Ya Umar, dariyar me kake yi?
Kai ba komai.
Ya Umar, tsaya mana.
Al'amin ya ci abincin ko kafin ya tafi?
Ya ci abincin na sa masa. Ya ma so ya tsaya ku yi sallama, da yake na san kina sallah kai na ce masa ya tafi, zan isar masa da saƙon sallamarsa. Sallan ki bayan za ki ba za ki kai kusan awa guda.
Allah sarki, ai ba komai.
Umma.
Na'am.
Kin san Al'amin ya tsorata da abin nan sosai? Dan har ya tafi hankalinsa bai kwanta ba.
Ba na ce ki gaya masa ba komai ba?
Wallahi Umma na faɗa masa. Kawai dai abin ya dame shi sosai ne. Dan sa da shi a tunanin shi ma auren za a iya rushewa ko da a ranar ne. Kuma Umma ko? Ban taɓa tausayin wani bawa a rayuwar nan kamar yadda nake tausayin Al'amin ba. Ina jin tausayin shi sosai.
Ai ‘yata kina da zuciya mai kyau ne da har za ki iya sadaukar da jin daɗinki saboda tausayin wani.
Amma Umma, ya za mu yi da suka wa ɗan Juma?
Ki bar ni da su. Insha Allahu daga gobe ba wanda zai ƙara magana akan aurenki.
Me za ki yi Umma?
Abin da ya dace. Ke ma ki bar zuwa gidan Jamila gobe. Tunda ita ma zarginta kike yi. Zan yi abin da kowa dole ya koma gefe ya ƙyale kike aure wanda kike so. Kwantar da hankalinki.
Yadda na zauna ba zai ga gari ba, aka mai so bai ga zama ba, daga zuciyar yaro babba babu inda bai samu guri ba.
Dan gidan baba, mutanen da suke sallama wace kamace da su?
Ban sani ba, kayan su dai na sojoji ne.
Sojoji? To ni mai haɗa da soja?
To, ni na sani ne? Za ka tambaye ni? To.
To ai ni dai ba ɓarawo ba, ni ba ɗan fashi ba, ni ba mai garkuwa da mutane ba. Me kuma zai kawo sojoji gidana?
Ko ba tsohon soja ba.
A to ke ma dai kya faɗa.
Baba, ko in fita ka in ce ba za ka zo ba ne.
Kai, ƙaniyarka. Kai za ka je ka hata samun fitina? Ni za ka je ka ce ki ji yaro ya je ce ba zan fito ba. Kin ga Halima, bari in fita in ga suwaye suke sallama. Idan an ji shiru, don Allah ki ɗau mayafi a tafi barikin sojoji a ji ɗan Juma a wani hali yake ciki. Yawwa, kai mu je. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To, na dai bi ka da addu'ar dai. Barikin sojoji kuma? Me ya aike ni?
Yawwa, mu je. Ni aka ce mun sojoji ne suka zo suke sallama.
Mu jami'an Hisba ne. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To, ka amma wannan yaro ya cuce ni. Gaba ɗaya ya ɗaga min hanta ta gaba ɗaya, ciki na duk ya biya hautsi ne. Ya ce mun sojoji ne da bindiga da manyan motoci, ya wannan yaro ashe ƙarya kake?
Aha ba malam, kai da kake da gaskiya me zai dame ka?
A'a ranka daɗe, a wannan ƙasar yanzu mutane da yawa sun mutu a banza saboda taka sawun ɓarawo. Baka ji ba baka gani ba sai wani yayo abu kai katsam a zo a cafke ka. Kaga ko a ce mun sojoji sun zo har ƙofar gidana, ni fa ba ɓarawo ba, ni ba mai garkuwa da mutane ba. Da shi ma da nake na daina. Kaga ko me zai haɗa ni rigima da mutane har a ce soja ya zo wajena?
Wannan gaskiya ne.
Yawwa.
Daga ofis aka turo mu.
To.
Wani al'amari ne da ya shafi dangi. Shine muka zo muke son mu je da kai a tattauna a can.
Dangi?
Eh.
Ai tuna na ga wannan yayar tawa sai na gaya miki in kika samu kuɗi ki adana. Gashi garin kashe kashen kuɗin ki yanzu gashi kin shiga hannun yan Hizba.
Ka ga ɗan Juma, ina tare da su, ka fito kawai mu je.
Ofis ɗin Hizba?
Eh.
To da Allah ranka ya daɗe. Ku taimaka mini da Allah minti 5 in ɗan shiga gida in kintsa sai in fito sai mu je.
Ba komai. Ka je ka uzurinka amma ma jiranka kai sauri suka fito mu tafi.
To wallahi yaron nan ne kai duk ya biya ya kaɗa mini hanta ciki na. Kaɗan ya rage fa Zubar da kashi a cikin wando.
Ba komai.
Yanzu haka nan ciki na duk a hautsi ne yake, sai na shiga ita kanta mai ɗaki na na kwanta mata da hankali. In na ɗan shiga ban ɗaki sai in fito sai mu dan in na tafi a haka inda zan sauke muku wannan abin a ofis ba za ku ƙara sha'awar in dawo wajen ku ba.
To kai sauri dai ma jiranka.
Yawwa.
Eh.
Ga nan fitowa. Ka.
To wannan shine wasiyan da mijina ya bar min mahaifinta. A kullum ina ƙoƙarin in yi biyayya ga wasiyan da ya bar min ne. Saboda ya riƙe ni tsakani ga Allah, ban taɓa kuka da shi ba.
Allahu Akbar. Allah ji kansa, Allah gafarta masa.
Amin ya rabbi, amin amin.
To kai malam, me matsayinka a gurin Maryam?
Algatu malam, ni ne baban ita Maryam ɗin, domin ko ni ƙanin mahaifinta ne, ni nake bin sa. Wannan baiwar Allah kuma ita ce babbar yayarmu. Kuma da take maganar wasiya cewa ya duk abin da za a yi shawara da ni, kuma addini ya tabbatar da ni akan haƙƙin yarinyar nan.
To me yasa kuke ƙoƙarin hana auren Maryam da Al'amin bayan an riga an yi baikon auren?
Ni da kaina na amince na ce na ba wa yaron nan, amma daga baya saboda an mun shiga wuri da bincike na ya daɗa bincikarsa sai na gane bai da wata sana'ar kirki da zai iya riƙe yarinyar nan.
A gareji fa yake kwana, kuma mu fa duk so muke mu ba ta kariya fa, saboda ba zai yiwu ba mu ɗauki 'yarmu mu ba wanda ba shi da sana'an yi, wanda ba zai iya ciyar da ita ko ya tufatar da ita ba. Kaga kenan bayan da za a yi a ce mu ɗauki 'yarmu muna ji muna gani mu ba matsiyaci.
Ke Maryam, kina son Al'amin?
Eh, ina son sa.
Kina ga yana da halin riƙe ki? Kin yarda za ki iya zama da shi a sana'ar da yake yi?
Eh, zan iya zama da shi a haka.
A binciken da kuka yi a kansa, kun tabbatar baya shaye-shaye, yana sallah, yana azumi?
Yana yi.
To lillahi wa rasulihi, tsakanina da Allah, algata malam, tun da nake ni dai tsakanina da Al'amin ban taɓa ganin ya ɗaura alwala ba, bare a ce na gan shi ya yi sallah. Ka ku sallah ba ta yiwa sai da tsarki da alwala da sallah, to cikakken tsarkin ma bai da shi, kullum a cikin datti yake.
Allah gafarta malam, na ga kullum in ya zo gurin Maryam, in dai an kira sallah zai ce a kawo masa buta, zai alwala, zai tafi masallaci.
Ni fa aka tambaya, ana magana da manya kina.
To ai na ga kana son kai mishi kasafi ne.
To shikenan.
Ko bai da wata shaida na shaye-shaye?
Ni dai so ɗaya na gan shi tak, kuma yanayin yadda na gan shi ma baki ɗaya ba shi da ko laka a jikinsa.
Goggo fa lokacin da kika gan shi fa dawowan shi daga aiki ne fa, ko gida bai je ba, ya gaji, a gajiye kika gan shi.
In dai ba ganin sa kika yi ya sha ya bugu ba, ko yana tafiya yana maye, ba wata hujja da za ku hana Maryam auren Al'amin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na saurari dalilanku, kuma na ga gaba ɗayanku dukkanku kuna son Maryam ne.
Sosai ma kuwa, sosai.
Sai dai dalilan wasu sun fi ƙarfi. Babu shakka mahaifiyarta ta fi ku dalilai masu ƙarfi. Na farko, tana so ta tabbatar da wasiyar mijinta. Na biyu, ba ta so ta yi wa 'yarta auren dole. Tunda har Maryam tana son Al'amin, kuma Al'amin musulmi ne mai ibada, kuma yana ƙoƙarin neman na kansa, saboda haka babu hujjan da zai hana a hana ta auren Al'amin.
Amma dai gaskiya.
Ina zuwa Hajiya. Addinin Musulunci ya hana auren dole, kamar yadda ya zo a cikin wani hadisi sahihi, an rawaito wata yarinya ta kai ƙara mahaifinta gurin Manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akan yana so ya haɗa ta da wadda ba ta so. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa aka kira mahaifinta. Sannan a gabansa ya umarci yarinya ta zaɓi wanda take so. Saboda girmamawa da nauyin uban, Ta zaɓi wanda mahaifinta ya zaɓa mata.
To kin ji fa, ta ga girman darajar iyayenta.
Ta ce ta yi haka ne saboda mata su san ba a musu auren dole. Don haka za mu rufe maganan nan. A bar Maryam ta zaɓi wanda take so.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Za ka so mutum, so shi dan Allah, ba wai domin komai ba. Labari
In ita ta canja da ra'ayin kanta ta zaɓi wanda kuke so, la ba'asa. Amma yanzu tana da ra'ayi ta zaɓi wanda take so, don addini ya tabbatar mana da haka.
Gaskiya ne.
Za mu kawo takarda a rubuta wannan magana, kar a ƙarata da wannan magana. Magana ta riga ta wuce, Maryam za ta auri wanda take so.
To mai girma komanda, ko da daga baya an gano wata ce ta kitsa mata ta zuga ta?
Ai ita ta zaɓa, ra'ayinta ta faɗa.
Dan Juma, wai me kake nufi ne, Dan Juma?
Ba komai kawo. Mun gode. A'a. Ai kyauta ce.
Ya aka yi?
An samu matsala. Kawo da gwagwa sun kasa, ko kuma in ce an fi ƙarfinsu.
What? Oh my God! Kai!
Mama Maryam fa har ƙara ta kai su Hisba.
Kai! Ya kamata Faruk ya haƙura da wannan yarinya. Saboda ba shi da rabo. Ita ma kuma Maryam ɗin ba ta da rabo.
Ina son Maryam ta auri Faruk ne.
To ai babu yadda muka iya. Ni kawai ina ganin gwara ya haƙuri ne mota.
Akwai sauran dabara. Ina ganin kuma za mu yi nasara.
Wace dabara ce ta rage to?
Kai dai kawai ka ce ma Faruk ya zo gida yau da yamma, mu zauna mu tattauna mu ga abin da za a yi.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magunguna.
Shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine, wato Ibrahim Suleiman, shine ke tare da ku.
Hausawa suka ce idan ka ji wani ba banza ba. Duk wanda ya ji an ambaci wannan cibiya ta Annur Herbal Medicine, abin da zai fara zuwa a ran shi shine kilinza, wato shahararren maganin da ya samu karbuwa tun daga shekara ta 2022 har zuwa yanzu, wanda shine maganin da ya fi kowanne magani shahara da kuma suna a wannan lokaci. Magani ne da aka tanada don magance cututtuka da dama da suka shafi al'aura, musamman abin da ya shafi matsala na masturbation, wato istimna'i, da dukkanin matsalolin da ya haifar wa ɗan adam. Kamar yadda jama'a suka sani, wannan cibiya na da ofisoshi da dama a faɗin Afirka, kama daga ƙasar Ghana, Nigeria, Niger da ƙasar Kamaru har zuwa ƙasar Chadi. Da wannan ne muke amfani da wannan dama wajen albishir ga 'yan uwanmu mazauna Libya cewa a yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a hannun jami'anmu da ke birnin Sabaha da kuma Misrata. Insha Allahu, abin da za ku yi, ku yi magana ta wannan lamba ta Libya da muka ba da ta WhatsApp, za a yi magana da ku in Allah ya yarda. Kamar yadda jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala 6 zuwa 7. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda za ka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Muna da ofis a nan cikin birnin Kano, sai kuma Lagos, Abuja, Niger, kuma kowace jiha a cikin Niger wannan cibiya na da ofishi. Sannan wannan cibiya tana amfani da tsari na delivery service. Ko a cikin gari kake, idan kana da wani uzuri kana iya ɗaukar lamba ka kira, za a kawo ma maganinka duk inda kake. Ba mu tsaya magance wannan cututtukan kaɗai ba, matsala ta jinnu, matsala na hepatitis type A ko type B ko type C, ko matsala na diabetes, ko matsala na ciwon koda, masu fama da matsala na infection, kamar yadda kuka sani, cibiyar Annur ta yi zarra ga sauran cibiyoyi wajen har hada magunguna na ciwon sanyi kowanne iri a samu sauƙi da Allah subhanahu wataala. Ka sani ana samun maganin masturbation cleanser a wannan cibiya ne ta Annur Herbal Medicine kadai. Kada jama'a su manta lambobin da muka ba da, a kansu ake samun mu.
Mun ajiye jami'ai a kowaɗanne ofisoshinmu domin tarbar mutane da kuma sauraron su, a kuma aika musu magungunan su cikin kwanciyar hankali da dar Allah subhanahu wa ta'ala. Mazauna ƙasar Cote d'Ivoire, kuna iya ɗaukar lambobinmu na Niger ko na Accra domin samun magungunanmu. Jama'ar ƙasar Chad, kamar yadda muka yi albishir, muna nan tafe cikin ƙanƙanin lokaci insha Allahu. Akwai lambobin da muke badawa wanda za ku iya tuntuɓar mu, za a sama muku magungunan ku tun yanzu kafin wannan cibiya ta zo insha Allah.